Saboda Yahudawa ne dama suka kafa ta. Yahudawa suka yi kwan, Yahudawa ne suka kyankyashe. Shi yasa a aqida ƴan Shi'a, irin da waccan aqida ta Yahudawa, a aqida ɗan Shi'a in ya kashe Ahlus sunna ba laifi ba. Sun jingina magana zuwa ga ɗaya daga limamansu, wai an tambaye shi, me za ka ce akan Ahlus sunna, akan annasib? Sai ce idan ka samu daman kashe shi, ka kashe shi, ba laifi ba ne, domin duk inda Ahlus sunna yake halalud dam, jininsa ya halatta. Yace idan ka samu damar da zaka iya turo katanga ta faɗo kansa ya mutu, in dai ka leƙa ka gaba mai ganin ka, turo ta faɗo kansa ya mutu. Idan ka samu damar da zaka nitsar da shi a cikin kogi ya mutu, danna kansa cikin ruwa ya mutu, in dai ba wanda zai ganka. In akwai wanda zai ganka ne, to kada kai haka. Shi yasa ga suna kashe malaman Ahlus sunna, amma za su kwanto yadda ba za a yi ba, ba za a gansu ba. Amma a Sokoto Allah ya tona asirin matsiyata. Sakkwatawa jikokin Shehu suka musu saitin hamma da gyaran kafureto, suka ce daga yau abin ya isa haka, a yi ƙurin ƙus. Ɗaya daga cikinsu ne ke faɗin wannan magana. Suka ce sai aka sake tambaye shi, to me za ka ce akan dukiyar Ahlus sunna? Ya ce in ka samu damar da za ka kwashe ta, kwashe. A gidan Yahudawa ce ko ba gidan Yahudawa ce? Wannan ne yasa in kaga ɗan Shi'a bai kashe Ahlus sunna ba, bai samu dama ba ne. Yana daga wata kiɗima da take samun yan ɗariƙo. Yan Shi'a sai suka zagaya wajen su, to kun gani yan Izala sun ce ku kafurai ne, mu ma sun kafurta mu, mu haɗa kai mu yaƙe su. Shi kuma idan bai sani ba sai ya ɗauka da gaske ne, ce e ka zo da magana mai ƙarfi, kaga su sun ware masallatansu sun bar namu, amma ku yan Shi'a kuna bin musalla, ku zo a tafi. Wallahi ɗan Shi'a jira yake ya samu damar da zai kashe ka, saboda kai ba ɗan Shi'a ba ne, annasib ya ɗauke ka. In ya samu da zai turo maka katanga zai turo, in ya samu da zai danna kanka a ruwa zai danna kanka a ruwa. Kuma yanzu abin da ya sa ga sun bar ƴan ɗariƙu suna zaune lafiya, saboda suna ƴan ahli sunna na tona asirin su ne, sai ya zama yanzu da ahli sunna suke faɗa. Da za su samu nasarar gamawa da ahli sunna, kanwa za su dawo? Kan ƴan ɗariƙun za su dawo. Kai ɗan ɗariƙa da kake Najeriya, idan baka san me yake faruwa ba, don Allah ka je ka tambayi mutanen Iraki, ka ji bama-bamai da 'yan Shi'a suke jefawa a ƙasar Iraki, masallatan Ahlus sunna kawai suke jefawa, ko suna jefawa har da masallatan 'yan ɗariƙu da hubbare hubbare na 'yan ɗariƙu nan ma suna jefa bama-bamai? Je Iraki ka tambaya. Duk wannan hubbare hubbaren da wayannan kaburburan waliyan da kuka nannaɗa, in yau Shi'a ta samu nasara duk sai ta jefa bama-bamai a kansu. Amma yanzu yaudara ne suka lallabo. Shi yasa wai yanzu idan maulidi ya zo sai a yi fasta guda biyu, sai a sa wato shi mai kuru-kuru sai a manna fasarsa, ita kuma shi kenan sai a sake haɗa ta da shi kuma tukururu. Kun san akwai shi kuma tukururu, shi ma tukururu yana. Wai shi tukururu wai shi ne wanda aka ce yayi kama da manzo. Wai haka nan kawai a samu baki, ga bakan fuska, ga bakin ido, ga bakan riga, ga bakin rawani, ga bakan zuciya, ga bakan aqida, ga bakin kawai wani susu da shashasha, wai yayi kama da manzo. To shikenan sai a haɗa mai kuru-kuru da tukururu, wai shikenan wai sai a rinka rami a cikin gari. To kai ɗan dariƙa ba gane an ci mutunci ka ba. Yanzu kai ka yarda shi wannan tukururun daraja sa daidai da Inyas? Ka yarda da wannan? Yanzu ka yarda daidai yake daraja sa daidai da wannan waliyin naka? Ka yarda? Ai ya ci mutunci shi ne amma da shi baya. Ah, kai da kace wannan gingime mai waliyi ne naka, ya zaka yarda kuma a ɗauko wani tukururu a zo a haɗa su tare? Wannan siyasa ce ta tawa, siyasa ce ta 'yan Shi'a. Amma yau da za su samu nasarar gamawa da Ahlus sunna a Najeriya, duk wayannan malaman ɗariƙun ko su Shi'a ko kashe su 'yan Shi'a za su. Aƙida 'yan Shi'a kenan. Eh, ga Umar ɗan mai Shi'a ɗan Izala ne a Sokoto, amma kashe suka ko ba kashe suka ba? A wani masallaci ya gama talimi? A masallacin Bello ya gama talimi, a ƙofar mai martaba sarkin musulmi. Ya gama darasi a masallacin Bello a ƙofar mai alfarma sarkin musulmi. Ya fito suka tare shi a hanya, suka harbe shi da bindiga, suka kashe shi. Daga masallacin Izala ya fito? Me wannan yake nunawa? Shi yasa Sakkwatawa suka ce kai dan Shi'a ƙarya kake. Mu mun yadda cewa yan bid'a mu muna tabawa, amma ba mu zagin sahabbai. Wallahi ba za mu yadda da kai ba mai zagin sahabbai. Bar yi. To ku yan ɗariƙun Kano, ku ba kun yadda sai na Bakar kafiri ne?
Da Allah mu tambaye ku, kuma kun yadda Umar kafiri ne? Da Allah in tambaye ku, kuma kun yadda Usman kafiri ne? To ya aka idan za ku yi taro sai mu ji wani gingime mai malamin Shi'a ya lababo ya zo kun bashi kujera ya zauna, ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Aisha, ku kuma kuna ta yin waƙe-waƙe, kuna yaba Aisha, kuna waƙe-waƙe, kuna yaba Hafsa, kuna waƙe-waƙe, kuna yaba Abubakar, kuna waƙe-waƙe, kuna yaba Umar, kuna dan hadawa da ya ciwa-ciwa da dan murƙususu da. To ya aka ga mai zagin Abubakar, mai zagin Umar, mai zagin Usman, mai zagin Hafsa, mai zagin Aisha, kuma ya zo ku ɗauko kujera ku bashi? Matsiyaci, bulala ya kamata kuma sa ku ce tashi mai. Ya aka kuka bashi kujera? Ina aka samu wannan lalacewa? Ya ku yadda ne kuka ya kai sakwata suka bi ku hankali suka gane wannan kumurcin maciji ne. Ahlus sunna har gabar da kuke da ita da su, iya abin da suke wa'azi suke su ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Kun taba ganin wani Ahlus sunna ɗauki makami ya kaiwa wani ɗan dariƙa hari? Kun taba jin inda Ahlus sunna suka rushe masallacin yan dariƙa? Kun taba jin inda suka rushe makarantar yan dariƙa? Kun taba jin sun kashe wani malamin dariƙa? To ƴan Shi'a ba su kashe muku malami a Sokoto ba? Nan din ma ba kwantan bauna suke lallabawa suke so su yi ba? Kuna jin idan suka samu nasara za su baku? Kuna jin wayannan duk wayannan gingima gingiman waliyan da kuka imani da su sun imani da su? Aqida ce ta Shi'a. Ɗaya daga cikin shugabannin Shi'a ya taɓa sa malamai ahli sunna mutum 500 aka kama, aka tsare su, yasa aka ruguzo gini akan su suka mutu gaba ɗaya. Sai yau wani malamin Shi'a fatawa, menene hukuncin wannan abu da ya aikata, ya kashe malaman sunna 500? Sai ya ce to farko dai kayi kuskure, ba kashe su ne kuskuren ba, kamin ka kashe su ya kamata ka gaya mana sai mu ce kashe su sai ka kashe. To dan wannan riga malam masallaci da kai ba mu muka samu falalar kashe sun ba, to saboda haka sai kayi kafara. Ya ce to wace kafara zan yi? Ya ce kowa a cikinsu ka yanka taure a madadin shi. Ya ce na san dai wattai su kairun minhu, na san dai dan taure ya fi Ahlus sunna daraja, to amma dai duk da haka sai a dan darajanta shi dai, kowa ɗaya a yanka masa taure a madadin shi. Wannan shine aqidar dan Shi'a, fatawar malamin Shi'a, wai taure ya fi malamin Ahlus sunna, saboda haka tunda an kashe malamin Ahlus sunna a yanka taure, amma wattai su khairun minhu, dan tauren ya fi, amma dai a dai yanka tauren. Laifinsa shine bai jira su suka ba da, sun fi so su za su ba da command sannan a kashe. To ya dan yi zarbabiya, duk da abu ne mai kyau yayi, amma yayi riga malam masallaci, bai bi ka'idar shugabanci ba. Wannan ita ce aqidar su. Su a aqidar su a kashe Ahlus sunna a zubar da jininsa wannan ba laifi ba ne. Su duk abin da dan Shi'a zai yaudari Ahlus sunna, duk abin da zai yi ba laifi ba ne. Shi yasa gwamnoni da yawa a Najeriya ba su gane ba. Duk gidan gwamnati da ka je sai ka samu wani gingime mai dan Shi'a ya shigo ba sani ba. In ya shigo kuma zai shigo da ladabi da kankan da kai da abubuwa. Shikenan kamin gwamna yan kara sai ya daɗe sirrin sai ya fara likin, sirrin gidan gwamnati sai ya fara likin. Abin da yake faruwa kenan, gwamnati da yawa ba samu. In ayi magana su ce masu bi, je ka binciki tarihi, jahili baka san me duniya take ciki ba. Ka je ka karanta tarihi, ka ga shugaba na daular Abbasiyya na ƙarshe Al-Mu'tasim Billah, da ya amince da malaman Shi'a ya jawo su kusa suka zama waziransa, su Nasiruddin Dusi, su Ibn al-Alqami, su suka jawo rugujewar daula, su suka ruguza daula, su suka jawo sanadiyar kashe su. In dai kai ba dan Shi'a ba ne, dan Shi'a arna ya ɗauke ka. In kaga ya matso kusa da kai yana so ya amfani da wata dama ce kamin ya samu lokacin da zai nakasa ka, da ya samu lokacin da zai nakasa ka, nakasa ka zai. Shi yasa aqida yan Shi'a ƙara kafiri ba Yahude da kafiri Kirista akan musulmi Ahlus sunna, akan musulmi wanda ba dan Shi'a ba. Me yasa? Suka ce wayancan kafirci ne suke da shi na asali, amma wayannan kafirci ne na ridda. Suka ce kafircin ridda ya fi hatsari fiye da kafirci na asali. Shi yasa za su iya haɗa kai da ainihin wato Yahudawa da Nasara a kashe musulmai. Sun yi haka Afghanistan ko ba su yi haka Afghanistan ba? Da suwa suka haɗa kai? Yan Northern Alliance, yan Shi'a ne ko ba yan Shi'a ba ne? Yadda aka yi wa Annabi a Gazotul Ahzab, ga arnan Makka a bakin gari, ga kuma yan Banu Quraiza sun tada rikici a cikin gida. Haka aka yi Afghanistan. Ga Bush da mukarrabansa a waje, ga yan Shi'a a cikin gida. Da haka aka ruguza gwamnati. Haɗin kai tsakanin Yahudawa da su abu ne mai sauƙi, saboda a wurin su ƙara ba Yahude kafiri ba Yahude da ba Nasare akan duk wanda yake danganta kansa da cewa shi musulmi ne, amma musulmi wanda ba ɗan Shi'a ba. Wannan kama ce da ke tsakanin wa Yahudawa da 'yan Shi'a. Akwai kama da ke tsakaninsu da Nasara. Wace kama ce tsakanin 'yan Shi'a da Nasara?
Saboda shi ɗan Shi'a wato bakin arne ne, kafiri ne na barbarar yawa. Gashi ba Yahude, gaye ba Nasare, gashi arne, gashi kafiri, gashi kai. Shi wato kamar sai inda zaka aje shi. Ta inda kuma ya ittifaki da Nasara shine aure ba sadaki. Aure da ake coci, ka taɓa jin za a ɗaura aure a coci? Aka ce ga sadaki? Ba haka ake ba. Iya fasto zai fito ne. Eh? Ya ce, "I will now pronounce you wife and husband." Shi kenan ya yi pronounce. Ko ba haka ba? Amma ba a bayarwa da sunan me? Ba a bayarwa da sunan sadaki. Shi yasa ɗan Shi'a, auren mutu'a da ɗan Shi'a suke, sun ɗauke ta wai matar an karɓi hayata ne. Abinda aka bata ba sadakin aure bane, kuɗin haya ne da aka ɗauki hayata. Innaha musta'jira. Ka karanta littafan Shi'a. Haka suka kira matan mutu'a. Musta'jira ce. An ɗauki hayata ne. Shi yasa rukunan auren mutu'a su ne rukunan zina. Rukunan karuwanci su ne rukunan auren mutu'a. Ina fata an fahimci wannan. Ka samu wani abu ka bata, amma ba sunan shi sadaki ba. Idan za ka yi, wanda zai yi zina, in zai yi ba in za ka yi ba. In zai yi zina, ɗan banza zai yi zina da karuwa. Yana bata wani abu ko ba bata yake ba? Sunan shi sadaki? Na'am. Suka ce a samu miji, a samu mata. Idan za a yi zina, za a samu namijin da ta macen ko ba za a samu ba? Suka ce ba wali. Idan za a yi zina ana neman wali? Aka kira baban yarinya ya ce, "To zan yi zina da ƴarka, kai ne wali?" To haka auren mutu'a ba wali. Shi yasa za ka ga ƴarka wai ta sa bakin abun nan ana ranka yawa da ita. Ha. Wallahi wani kazami ne ke murkushe ta iska baka sani ba. Kawai wani kazami shashasha. Shi yasa sai ga matashi ya shige cikin Shi'a. Matsiyaci ga bakin ido yana ta fiki fiki sai ka ce dan wuta. Kuma dan wutan ne dama in ya mutu bai tuba ba. Ka rasa me yake samu. Shi ya san me yake samu. Ƴaƴan mutane yake danne. Shi yasa idan ka kalle su gaba ɗayan Shi'a, in ka bi silsilar tarihin su, mafiya yawa zaka samu duka nigogi da suka yi ritaya. Duka nigogi da su gayu ne da suka yi ritaya. Duka su Man da su Zigi da su Jagaju da su Bob Siriri da duk ba su ne suke shigewa Shi'a ba. Dama ya yi zina a iska, to yanzu an ce masa ga wacce zai a bashi lada. Sannan suka ce auren mutu'a ba gado. Da matar za ta yi ciki ba gado. In mutum ya zina da mace ta yi ciki ta haihu akwai gado? To me bambanci tsakani? Suka ce kuma ɗan ba ɗanka ba ne. Ba za a jingina ɗan zuwa gare ka ba. Idan wani yawa mace ciki ta haihu, ɗan za a jingina shi zuwa gare shi? To wai menene bambanci tsakanin zina da auren mutu'a? Irin wannan wanda shi ake yi. Shi yasa aka kira ta zina amma mai lasin, certified zina kenan. Wannan shine babban bala'in da 'yan Shi'a suka kirkiro al'umma. Shi yasa suka ɗebo falaloli masu yawa suka ba zinar mutu'a, aure bai da ita. Domin idan kai zinar mutu'a za ka iya kai darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen 'yan Shi'a. Da zina za ka iya samun darajar Annabi. Shehu Malami Kashani, ka karanta Minhajus Sadiqin, ka ga hadisai na ƙarya kawai. Wani gingime mai arna ne wai shi Kashani cikin malaman Shi'a. Sai a kirkiro magana a danganta da Ja'faru Sadiq ko Sayyidina Ali, sai a ce wai Annabi ne ya faɗa. Wai Annabi ya ce, "Man tamatta'a marratan umina min sukutil jabbar." Wai duk wanda ya zinar mutu'a sau ɗaya, to daga ranar ya amintu daga fushin Allah, duk abin da ya Allah ba zai fushi da shi ba, saboda ya yi zina. Amma auren sunna yayi, to in yi wa Allah laifi Allah zai fushi. Idan aure haka aka ɗauro aure. Amma idan zinan mutu'a ce, to nan duk abin da ya sake wa Allah, Allah ba zai fushi da shi ba. Wani irin coge ne wannan? Wai Annabi ya ce wa man tamatta'a marrataini hushira ma'al abrar. Wai duk wanda ya zinar mutu'a sau biyu, to za a tada shi tare da albrar. Allah ya ce innal abrara lafi na'im. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. To wai idan kai zina sau biyu zaka samu darajar abrar, tare da su za a tada ka. To ku san da shegantaka take, sai suka baro ta da faɗi. Sai suka ce wa Annabi ya ce wa man tamatta'a salasa marrat zahamani fil jinan. Duk wanda ya yi zinar mutu'a sau uku, To idan annabi zai shiga aljanna suna gugan kafaɗa, suna gugan kafaɗar annabi. Annabi na ƙoƙarin ya riga shi, shi kuma na ƙoƙarin ya riga annabi. Saboda yayi zina sau nawa? To shikenan. Yayi zina sau uku za su shiga haka a jere suka shiga. In yayi sau huɗu fa? Da yake yan banza da sai suka tsaya nan sun bar ma sauran ka fasara. A duk sanda aka ƙara darajar ba karuwa take ba. Suka sake cewa wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai ya ce wai man tamatta marratan kanat darajatuhu ka darajatil Husaini. Wanda ya zinar mutuwa sau ɗaya to darajarsa kamar darajar al-Husaini ne jika annabi. Kai auren mutuwa sau nawa? Zinar mutuwa sau ɗaya. Wa man tamatta marrataini, wanda ya zinar mutuwa sau biyu kuma kanat darajatuhu ka darajatil Hasan, to yafi al-Husaini daraja, darajarsa ta kai ta al-Hasan. To tunda in kai zinar mutuwa sau biyu ka wuce al-Husaini, me yasa kuke wahala da kanku akan al-Husaini? Ko kuma bala'i suke nan ba? Ya Aba Abdullahi wa Husaina. To ya kake wahala da kanka wa Husaina wa Aba Abdullahi, tunda dai in kai zina sau biyu ma ka wuce shi? Kenan kai da kake ta danna 'ya'yan mutane ka wuce shi, to me kake wahala da kanka akai? Dan me ranar Ashura kuke sa baƙaƙen kaya ku cika titi? Eh, ai Husaini ne ya kamata ya nemi tubarrakin ka tunda ka wuce shi ka masa uba take. To dan me kuma ranar Ashura za ku fito ku cika hanya? In ka je inda shi a tashi antuma da wuka suke tsaga jikinsu suna kuka jini na zuba ranar Ashura. Wai a ranar jinin Al-Husaini ya zuba, su ma sai nasu ya zuba. To annabi ya rasu ran 12 ga watan Rabiul Awwal. Dan me Rabiul Awwal ta wuce baka mutu ba a ranar, baka kashe kanka a ranar ba, ka mutu ran da annabi ya mutu? Tunda duk abin da ya samu na ƙwarai kai ma sai ya same ka. Mu nan da yake jabu jabu ne yan shi'a su ba su gama kosawa ba, har yanzu dai ba mu gama yanka jikinsu da wuka ba, sai dai a sa baƙaƙen kaya a bi hanya. Ko ba ka ake ba? Ga baƙar fuska, ga baƙaƙen abubuwa, kuma an nufi baƙar wuta. Yau ma tabiyan wujuhun wa tazwaddu wujuhun kenan. Wai suka ce wa annabi ya ce wa man tamatta salasa marratin kana darajatu ka darajati Ali. Idan kai zinar mutuwa sau kuma daraja ka kamar ta Sayyidina Ali. Sai suka ce wa annabi ya ce wa man tamatta arba'a marratin kana darajatu ka darajati. Wa annabi ya ce wanda ya zinar mutuwa sau huɗu wai darajarsa kamar darajar annabi. Da kai zinar mutuwa sau huɗu ka kamo wa? In kai sau biyar. Wannan aqida ce bai Yahudiya ko ba aqida ce bai Yahudiya ba? A aqida ɗan shi an maka da auren mutuwa ba kai kafiri ne. Domin sun kawo hadisi wai daga Jafaru Sadiq, wai ya ce almut'atu dini wa dini abai, wai mutuwa addinin sa ne da addinin iyayensa. Duk wanda yayi to yayi addinin sa da iyayensa. Idan baka yi auren mutuwa ba to ka saba wa addinin Jafaru Sadiq da addinin iyayensa. Alhali Jafaru Sadiq yana jikin jikokin manzo, kenan ka saba wa addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce wa waladul mut'ati afdalu min waladin zawjati da'ima. Dan auren mutuwa ya fi daraja fiye da dan aure ba da mutuwa ba. Nan annabi suke so su zaga. Wai dan zina ya fi dan aure. Annabi auren mutuwa aka haife shi, kenan dan zina ya fi wa? Kai dan shi akwai dan banza akwai bakin arni. Kenan dan zina wajen yan shi'a ya fi wa? Ya fi annabi Muhammadu. Dan zina wajen yan shi'a ya fi annabi Ibrahim. Ko annabi Ibrahim ma dan auren mutuwa ne? Dan zina wajen yan shi'a ya fi annabi Musa. Ko auren mutuwa aka haifo annabi Musa? Dan zina wajen yan shi'a ya fi annabi Isa. Ko auren mutuwa aka haifo shi? Kaji bakin arni. Da haka ake yaudarar yan mata. Shikenan kawai wani kazami ya ta murƙushe ta. Sannan a auren mutuwa ba saki. Daman ka ɗauko karuwa kaje zaka sace ka sake ta. A ƙa'ida auren shi a auren mutuwa ba saki. Ba za ka ce ka sake ta ba, sai dai ta tafi ka tafi. Ya dogara ga alƙawarin da suka yi. Kace sati ɗaya, daduron sati ɗaya za a yi shikenan. In sati ya ƙare sai kai gaba ta gaba. Har daduron jima'i ɗaya. Ka ba ta kuɗi ka yi zina da ita shikenan ta tafi ka tafi. Sannan a auren mutuwa ba mata huɗu ake aure ba. Sun ɗauko wata magana da suka jingina ga ɗaya daga cikin limamansu. Shi ne suka ce wai auren mutuwa kan Shi ma a ƙayyade yake cikin mata huɗu da aka ce a aura? Ya ce a ai ita wannan yar kwadago ce, an ɗauko ta ne, kwangilarta aka ɗauko, haya aka ɗauko ta ita. Saboda haka auren mutu'a kana iya yin auren mutu'a da mace 1000. Wai ɗaya daga cikin limamin su ya faɗa, za ka iya auren mace 1000 da sunan mutu'a. Shi yasa duk malamin da ya shiga shi'a ya saba murƙushe 'ya'yan mutane da sunan mutu'a bai fitowa, sai Allah dai zai fito da shi. Duk wa'annan da ke kaga mutum ya abin nan yana ta fiki-fiki da ido kamar da gaske, ƙaton mazinaci ne. Duk ƴan matan nan da kake ake tafiya da su zina kawai ake da su. Ko babu ba magana wali a ciki, balantana kai ka ce kai baka yadda da ita ba. Da an tafi da ita an ɗaura mata wannan aƙida shikenan. Ka yan shiya su har i'aratul furuj suna da shi, aran farji. Idan ɗan shiya zai yi tafiya zai iya ɗaukan matar shi ya ba wani aro, ya ce wa abokinsa to ga wannan ka ci gaba da kai ma ka ɗanɗana kamin in dawo. Wai tun da zai yi tafiya akwai buƙatar mai lura da ita. Ran da ya dawo shikenan matar sai ta dawo. Shine i'aratul furuj, wannan ya halatta. Duk yan shi'a da ta ga mijinta bai ba da aro ba, bai ba da aranta ba, yana jira imanin ta a shi'a ya ƙara ƙarfi ne. Ran da imani ta a shi'a ya ƙara ƙarfi zai ba da aronta. Yahudanci ne wannan ko ba yahudanci ba ne? Shine abin da Yahudawa suke yin su, tabadulul azwaj. Yahudawa idan guda huɗu suka yi aure kowa da matar shi, sai su kama gidan haya mai ɗaki huɗu, su huɗu matan su huɗu, sai a yi time table. Yau wannan zai kwana a wannan ɗakin, wannan ya kwana a nan, wannan ya kwana a nan. Gobe shifting cultivation. Haka za a yi ta rotation kamar yadda malamai ke rotation aji. Wannan ya shigo ya karantar da lissafi, wannan ya shigo ya karantar da Arabiya, to haka za su rinka yi akan matan. Wannan aƙida ce ta Yahudanci, ita ce ƴan Shi'a suka ɗauko ta da sunan Yaratul Furuj. Ba Yahudiyar aƙida ce ko ba Yahudiyar aƙida ba ce? To kusa inda bala'in Shi'a ya kai shine ƙara ba Yahude da ɗan Shi'a, ƙara ba Nasare da ɗan Shi'a. Wani zai ce magana ta girma. Ba ni na faɗa ba, Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ta inda Yahudawa da Nasara suka fi ɗan Shi'a alkhairi. Idan ka tambayi ba Yahude ka ce man khairun nas, suwa suka fi kowa alkhairi, sai ya ce maka ashabu Musa, sahabban Annabi Musa. Ko ba haka zai faɗa ba? In ka tambayi ba Nasare man khairun nas, suwa suka fi alkhairi a mutanen duniya, suwa zai ce hawari Isa, hawariyawa zai ce sahabban Annabi Isa. Ko ba haka ba? Har ma da wanda suka ta rikici da Annabi Isa su manzo Bulus, duk sai ce maka manya ne. Sai ka maka magana ya ce manzo Bulus. Annabi Isa har ya bar duniya ai Bulus faɗa yake da shi. Daga baya ne ya ce shi ma ya dawo, shi ma ya zama Ibnu Saba'in Kiristanci, ko ba haka ba? Amma ba Nasara yana mutunta su ko bai mutunta su? Yana mutunta su. To amma shi hatsarin ɗan Shi'a, idan ka tambaye shi man sharrun nas a duniya suwa suka fi sharri, sai ce maka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce sahabban Annabi su suka fi kowa sharri a duniya. Da shi da bai hudewa fi dama dama, da shi da banasare wa fi dama dama. Kaji bala'in ɗan Shi'a ke. Kuma wata na ana cin nota. Shi ko matashi da ya shiga, to ni ba barin shi'ar ba, yar mutu'a mutu'an nan da yar. To ka zama har ne original mana a huta. Ka canja wa kanka suna ka koma Mr. Okonko. Dawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce an tambayi ɗaya daga cikin manya-manyan limamansu akan sahabban Annabi, sai ya ce musu ai gaba ɗaya sahabbai sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutane guda uku. Mutane na guda uku. Su wane ne mutanen guda uku? Suka ce na farko Miqdad ibn al-Aswad, na biyu Abu Dharr al-Ghifari, na uku Salman al-Farisi. Wayannan su kadai ne ba su yi ridda ba, amma duk sahabban Annabi riddaddu ne. Sahabban Annabi me? Riddaddu. A wajen wa? A wajen yan Shi'a. Kai dan Shi'a akwai arni. To kun san wani abun ban haushi? A cikin sahabban Annabin kuma sun fi gaba da waɗanda suka fi daraja a sahabban Annabi. Suwa? Sai na Abubakar radiyallahu anhu. Sai wa? Sai na Umar radiyallahu anhu. Sai wa? Sai na Usman radiyallahu anhu. Sayyidina Aliyu da kansa yake cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Umar Annabi ba mai daraja kamar Sayyidina Abubakar. Yace bayan Sayyidina Abubakar ba mai daraja kamar Sayyidina Umar.
Sai ya ce da na ga dama da na gaya muku wane ne na uku mai daraja bayan wayannan guda biyu. Sai ya shiru bai faɗi waye ba. Amma da ya ce wa fi kowa daraja? Abubakar. Bayan Abubakar sai wa? Sai Umar. Ya ce da na so da na gaya muku na uku. Malamai suka ce da Sayyidina Usman zai faɗi. To su yan Shi'a suwa suka fi jin haushi? Abubakar da Umar. Wata magana da suke jingina ta zuwa ga Aliyu ibn Hussein ibn Ali, wato suke jingina ta ga ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai akwai yaron gidan shi, bawansa wanda ya yanta. Wai sai bawan ya zo ya same shi a keɓance, ya ce ala gafarta malam, alfarma guda ɗaya nake nema a wajenka. Ya ce me alfarmar? Ya ce ka faɗa min matsayin Sayyidina Abubakar da matsayin Sayyidina Umar dan na riƙe. Wai sai ya ce masa kafira ne wa kafirun man ahabbahuma. A wata ruwaya ta ‘yan Shi'a kafira ne wa kafirun man tawallahuma. Wai sai ya ce wai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kafirai ne guda biyu, kuma duk wanda ya so su shi ma kafiri ne. Kuna san Sayyidina Abubakar? Kuna san Sayyidina Umar? Duk taron kunan kuna san su? Duk wanda da gaske ke daga hannu ya ce Allahu Akbar. Kai bari mu duba ta da na hangi kamar wasu ba su daga ba, ko ‘yan Shi'a ne ba mu sani ba. Ba makin Abubakar ko ɗaya nan? Ba makin Umar ko ɗaya? To a wajen ‘yan Shi'a kuma kafirai ne. Kai dan Shi'a kai ne kafiri original. Wai kafirun wa kafirun man ahabbahuma. A wata ruwayar kafirun wa kafirun man tawallahuma. Kenan a wajensa menene? Wa'annan duk gaba ɗayan su kafirai ne. Kai ku saurara ku ci bala'in yan Shi'a. Yanzu haka idan aka zo ranar Ashura za ga abubuwan ban mamaki. Kare za su kamo kare, sai su sa masa suna Umar. Ranar Ashura kare za su zo da shi, sai a sa masa Umar, sai a rinka cewa Umar Umar Ibn al-Khattab ibn, sai a rinka jifa karen da dutse, ana duka ana jifa sai an kashe shi murusu, an kashe Umar. Kare bai ji ba bai gani ba. Kare ka musu Allah ya isa. Wai an kashe Umar. Kare wai Umar ne kare. Sai a samo karya sai a sa mata Aisha, sai a rinka Aisha Aisha, a rinka dukan karya ana jefa ta sai an kashe ta. Wai saboda gaba da wa? Gaba da Sayyidina Abubakar da gaba da wa? Da Sayyidina Umar radiyallahu anhu da yayansu guda biyu. Shi yasa du'a'u sanamai Quraish hatta Khumaini yana cikin wayanda suka sa hannu akan ta. Du'a'u sanamai Quraish, Allahumma al'an sanamai Quraish wa jibtaihima wa bintaihima. Wai Allah ya tsine wa gumakan Larabawa guda biyu da jibtu na Larabawa guda biyu da ƴaƴansu mata guda biyu. Su wane ne gumakan Larabawa guda biyu? Abubakar dawa da Umar a wajen ƴan Shi'a. Su wane ne jibtu na Larabawa? Ƙarya kuke ƴan Shi'a, wayannan ba gumaka ba ne. In ana neman gumaka guda biyu da shi wancan Khumaini da Tukururu su ne gumaka guda biyu. Wai da ƴaƴansu mata guda biyu. Su wa ƴaƴansu mata guda biyu? Aisha radiyallahu anha dawa da Hafsa. Da yake annabi ake so a zaga, sai aka ce a shi annabi mutumin kirki ne amma abokansa duk ƴan banza ne. Haka da ya tashi aure sai da ya samu ƴan banza ya auro ƴaƴansu. Haka matansa duka ƴan iska ne. Amma shi mutumin kirki ne. Wa ake so a zaga da Allah? Yanzu da ina tafiya ka hanya na gwan giya ya sha giya ya marisa ya fada cikin kwata, nace ga surukinka. Yaya? Na ci mutuncinka ko ban ci mutuncinka ba? To wai wannan addu'a ta la'antar wa'annan bayin Allah aqida ce tasu, kuma aqida ce da suke kanta. Shi yasa idan ka fara shigowa ba da wannan za a fara maka ba, ƙararrawar da za a kaɗa maka sai a ce maka son Ahlul Baiti, ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka shigo an tafi an tafi, sai a fara ce maka kaga an samu matsaloli a baya, abun ba daɗin faɗa. Kaga dai sayyidina Abubakar, mu ba abun da ya fi damun mu kaman gadon Fadima da ya murƙushe. Za a fara shigo maka da shi ake. Amma da an kira ka zuwa ga me? Zuwa ga ƙaunar suwa? Zuwa ƙaunar Ahlul Baiti. Bayan ka shigo da haka, kamin ka ankara sai ka ga an ɗora ka akan wani irin kafirci tsantsarsa da baka san kansa ba. Kuma gaba da 'yan Shi'a da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ya kai ga hatta ayoyin Qur'ani mai girma za a karkatar da fassarar su a ɗora a kansu.
Ayar ma ka rasa menene munasaba. Wa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wai wa yanha 'anil fahsha'i, wai sai na Abubakar kenan shine al fahsha'i. Kai fasara dan Shi'a. Wai wal munkari, wai sai na Umar kenan. Wal bagyi kuma sai na Usman. Innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufra. Ɗaya daga cikin malaman su dan ciwa-ciwa da ya zo wajen tafsiri, wai sai ya ce nazalat fi fulanin wa fulani, wai aya ta sauka ne akan wani da wani, amma bai faɗi sunansu ba. Amma bari ku ji sifar da ya bayar, za ku gane waye wani da wani. Sai ya ce da aka ce innal ladzina amanu, su wannan da wani da wani, ai amanu bi Muhammad, sun imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sun makafaru ɗinnan kuma ai sun makafaru bi wilayati Ali, sannan suka kafirce ba su yadda da ba da mubaya ga Sayyidina Ali ba. Sun mazdadu kufura, sannan suka sake ƙara kafirci kuma shine bi akzil bai'ati li nafsihima, shine su sun karɓi mubaya'ar wa kansu. Su wane ne wayanda suka karɓi mubaya ga kansu kamin Sayyidina Aliyu? Abubakar dawa da Umar da Usman. To wai sai aka ce wai wannan innal ladzina kafaru amanu summa kafaru summa amanu summa zadu kufra, sai aka ce ai wasu mutane ne, sai ba a kira sunansu ba. Aka ce sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan suka kafirce wa wilayar Sayyidina Aliyu, sannan suka ƙara kafirci, suka yadda aka yi musu mubaya, suka ƙi yadda wa Sayyidina Aliyu mubaya. Kaga an baka fasara su wane ne ko baka fasara su wane ne ba? An baka fasara su wane ne, dawa dawa ake magana akan su. Kenan saboda tsabar gabar 'yan Shi'a da ƙiyayyasu ga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gabarsu da ƙiyayyasu da khiyaru hadhihi al-umma, al'umma da tafi alkhairi a cikin wannan al'umma gaba ɗaya, ƙarnin da yafi kowane ƙarni alkhairi, da nasi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga ayoyin Alqur'ani mai girma za a jawo a yi musu murkusu a ɗora su akan wayannan bayin Allah. To amma da Allah ga tambaya ɗan Shi'a, ka ce wayannan kafirai ne, su Abubakar su Umar, har ana sawa kare sunan Umar. Akwai ɗaya daga cikin 'yan Shi'a Najeriya da ya bar Shi'a, shi da bai san Shi'a zagin sahabbai bane, sai sanda aka kwashe su aka tafi da su Iran. Wasu daga cikin kunan sun san shi. Tun daga masallaci an zo yin sallah hankali ya fara tashi, liman ya tsaya kan mimbari yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi kuka, yayi kuka, aka yi ta kuka a masallaci. Ya ce kun san me yasa nake kuka? A tadaruna limaza abki? Aka ce la nadari. Ya ce inna ashaba Muhammad kulluhum murtaddu ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa salasa wa qila arba wa ghayatuhum khamsa. Wa abin da yasa ake kuka, sahabban Annabi gaba ɗaya sun yi ridda bayan mutuwar Annabi, sai uku ne kawai ba su yi ridda ba. A wani kaulin an ce huɗu ne, amma dai mafi yawan kaulin da aka ambata shine mutum biyar ne kawai ba su yi ridda ba, sauran duk arna ne. Shi yake faɗa min baki da baki tun daga nan gaban sai ya fara faɗi, ya ce to magana da ake faɗa nan ashe gaskiya ce. Bayan sun fito ana tambaya, sai aka tambaye shi ya sunansa, daga nan ne wasu daga cikin ku za su gano shi. Ya sunanka? Sai ya ce Abubakar. Mutumin da ya miƙo masa hannu za su gaisa, ya ce Abubakar, sai ya janye hannunsa. Ya ce kaif Abubakar, kaif Abubakar, Abubakar la khaira fi, Abubakar la khaira fi. Wai Abubakar babu alkhairi tattare da shi, ya za a sa mashi Abubakar? Daga ranar ya gane cewa yana dawa, ya ce ya tattara ya aji, yanzu yana cikin jagororin faɗa da aƙidar Shi'a a nan Najeriya. Ko cikin Ramadan ɗin nan ya kawo mun kyautar littafi inda Shehu Ɗan Fodiyo da kansa ya ce ‘yan Shi'a arna ne. To ‘yan ɗari ban san ya aka yi ba kuma. Kun bar aƙidar Shehu Ɗan Fodiyo ne? Shehu Ɗan Fodiyo ya kafarta su, ya ce baƙaƙen arna ne. Masu zagin sahabbai arna ne. Kai, ya ku sarakunan Najeriya, ya kai ku ba ‘yan Shi'a cikin masallatan ku? Sarakunan Najeriya, yaya aka yi? Ko kuma suna ɗan kawo muku kuna abin nan ne kan? Me yake faruwa ne? Ba kun ce ku jikokin Shehu bane Mujaddadi? Shehu Mujaddadi ya ce arna ne su. To ku ya kai kuka rungumo su? Ha, sarakunan gargajiya ba ku san ɗan Shi'a ba. Daga ran da ya samu nasara kai zai fara yankawa. Balle kai rashin sa'a ya samu ya Shi'a ya makala maka, ka shiga uku.
Ran da aka zo juyin juya hali, ita za ta fara sa maka wuka. To zai yanzu dabarar da ake kenan. In an ga wani kwakwara kwakwara, sai a dan kewayo da shi'a, sai a dan makala mashi. Sai a samu wacce take da dan fasali hakan nan. Sai a dan koya mata ranguda da karuwanci, sai a juna mashi. Sai ya ɗauka lafiya lafiya. Kamiya ankara ta rikita masa basira. Saboda gabar su da wa? Gabar su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne malamai suka ce, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ƙara Yahudawa da su, ƙara Nasara da su. Ku ƴan Shi'a da kuka ce su Abubakar kafirai ne, su Umar kafirai ne, su Usman kafirai ne, mu ko mun gani a Qur'ani, Qur'ani ya ce mumine ne. Kai dan Shi'a, kai ne arne ko Qur'ani za mu kareta? Kai dan Shi'a, Alqur'ani mai girma ya tabbatar mana da wayannan bayin Allah masu imani ne. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Hadhihi ayatun qur'aniyya. Wannan aya ce alqur'ani mai girma. Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kai manzon Allah, wa iz gadauta, yayin da ka fita daga jijjifi, min ahlika, daga iyalanka, ka tafi fagen Badar, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana aje masu imani, kana nuna musu wurin da za su tsaya domin gwagwarmaya da gwabzawa da za a yi tsakanin dakarun musulunci da dakarun arna a wannan lokaci. Sai Allah ya ce musu mai al-mu'minin, masu imani, tubawwi'ul mu'minina. Sai inna Abubakar yana wurin a lokacin ko bai nan? Yana cikin wayanda annabi ya nuna wurin da za su tsaya ko bai nuna musu ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar da su Umar suna cikin wayanda ya ɗebe su da dare aka ma je aka yi sabe na fagen daga domin ya nuna musu inda za a kashe manya-manyan arna a wurin. Yana ce musu haza masra'u fulan, haza masra'u fulan, haza masra'u fulan. Abu Jahil nan za a kashe shi. Wato ainihin Utbatu ibn Rabi'a nan za a sare kan matsiyaci. Shaiba ibn Rabi'a nan za a filla kansa. Kai Walid ibn Utba nan za a sare kansa. Annabar ibn al-Haris. Sayyidina Abubakar yana cikin wayanda annabi ya ɗauka yana zagayawa da su, yana nuna musu. Yana ƙirga wayannan bakaken arnan. Duk wani arna da ka sani ya zo. Allah muna gode maka da bakaken Amerika, arnan Amerika za su tafi. Bush mai gidan yan Shi'a. Fire on the mountain. Condoleezza Rice uwar ɗakin yan Shi'a. Shine Dick. Allah ya ce tubawul mu'minina. Ku kuma yan Shi'a kun ce a kafirina. Da Allah za mu yadda ko da ku? Qur'ani ya kira su da mu'minina. Ku kun ce kafirina, waye arne? Ku ko su? Kai dan Shi'a kai ne arne. Qur'ani mai girma ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Sai na Bakar na cikin wayanda suka fito tare da annabi ko ba sa ciki? Sai na Umar yana ciki ko ba ciki? Allah ya kira su da mu'minina. Kai dan Shi'a ka ce kafirina. Da kai za mu yadda ko da Allah? Kai dan Shi'a wane ne arne? Photostat copy ko original? Original. Kai dan Shi'a, Qur'ani mai girma yana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim wa asabahum qariba. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda da mu'minai. Wasu mu'minai idh yubayi'unaka tahta shajara, wa'annan dakaru da suka yi maka mubaya a bai'atul Ridwan, suka maka mubaya a ƙarƙashin wannan bishiya. Kai dan Shi'a, sai na Abubakar yana ciki ko bai ciki? Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya yarda da shi ko mu'mini ne? Sai na Umar yana ciki ko bai ciki? Kai ku ce Allahu akbar. Sai na Usman shi annabi da kansa ma ya masa mubaya. Shi sai na Umar a ranar saboda ɗauki shi sau biyu ya mubaya. Kuma kun san mubaya da aka yi wa annabi a ranar? Wata special mubaya ce. Ɗaya daga cikin dakarun da suka yi mubaya yake cewa baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal maut. Ranar sun yi masa mubaya kan mutuwa ne. Ko a mutu gaba ɗaya ko a ɗauko jinin Sayyidina Usman. In ɗaya ya saura ba zai juya ba sai dai ya mutu shi ma ko ya nasara. Wasu sahabban sau biyu suka yi mubaya a ranar. Zai shigo layi ya zo ya wuce, ya Rasulallah, na yi mubaya a kan raina ko a yi nasara ko in mutu. Idan ya koma ya ga saura suna mubaya jikinsa sai ya ɗaurawa sai ya sake johnny another line. Sai na Umar yana wurin ko bai wurin? Kai, Kuma ne yana nan tukururu. Tana yi wa ɗan shi'a ce to ai da farko ne, daga baya sun dawo sun canja. To Allah ya san ka ɗan shi'a matsiyaci, sai ya gama da kai gaba ɗaya, ya zama baka da ƙofa, sai ya ce fa'alima ma fi qulubi. Kamin Allah ya yarda da su, kamin ya kira su masu imani, sai da ya san abin da ke cikin ransu. Sai ya san me za su yi nan gaba, ba za su yi ba, sai da ya sani tukunna kamin ya yarda da su, kamin ya kira su da masu imani, ya ba su certificate na imani. Kai dan shi'a ya baka certificate? Kai matasa, shi'a tana nan tana zagayawa, kuma ku take targeting. Hanyoyin kuma da yawa, ko a turo maka wani aboki yana maka barbararen yawa, ko a samu wata matsiya ce ya shi'a tsohuwar karuwa tu'a da ita, wasu ƙazamai sun murƙushe ta murƙushewa, sai a turo maka. Kamin ka an karan kai wasa sai ta me? Sai ta shi'anta. Ku je ku ga abin da yake faruwa a jami'a. Mata 'yan shi'a suna nan aikin su auren mutuwa a cikin jami'o'i. Akwai wata kuma ita ce mai haɗawa, da ta ga tsakanin wani saurayi, wani student da wata yarinya suna ɗan friendship, dama gayu ne, sai ta same su ce to ku da wannan ku yi auren mutuwa mana, ai it is legalized, the verse is there in Suratul Nisa. Wai abin nan, wai akwai aya, famastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fari. Aya ce famastamta'atun bihi, ai it is derived from the Holy Quran. Shikenan sai da jojjona. To dama shi gaya yana so ya danne ta, ita dama ita ma yar buga duniya ce, ta rasa yadda za a yi. To yanzu ga aya an ba su, an ce lafiya lafiya, shikenan. A to ya za a yi? Iyayen ba su da a ce ai there is no need for, it's just a temporary marriage, no need for wali. Wani wali mun jibir wa gairi mun jibir, duk ba buƙatar wani. Just dash her something, wai dan samu wani abu ya bata kawai, shikenan sai a ta iskanci. Daga nan kuma shikenan, da haka da haka ya shigo sai a wuce da shi, kamin ka ankara a mai da shi bakin arne. Da yana mazinaci sai ya samu promotion. Yanzu fa abin da yake faruwa a cikin jami'o'i ke. Wa ina aka samu wai a Qur'ani wa fa mastamta'atu bihi minhunna? Ka ji wata shegantaka. Sun manta da tun daga inda Qur'ani ya fara magana a cikin ayoyin akan auren mutu'a, ayoyin suke magana ko akan aure na sunna ayoyi suke magana. Ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa, karatun daga nan aka fara. Da aka gangaro sai aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Auren mutuwa ne nan da aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, ko aure ne na sunna? Sai Qur'ani ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, auren mutuwa ne? Ba ku an samu ba. Wa banatukum, auren mutuwa ne? Wa akwatukum, auren mutuwa ne? Wa ammatukum, auren mutuwa ne? Wa kalatukum, auren mutuwa ne? Wa banatul aki, auren mutuwa ne? Wa banatul ukti, auren mutuwa ne? Wa ummahatukum allati arda'anakum, auren mutuwa ne? Wa akwatukum min ar-rida'a, auren mutuwa ne? Wa ummahatu nisaikum, auren mutuwa ne? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihinna, fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Duka wannan auren mutuwa ne? Ba auren mutuwa ba ne? To da Allah ya tsaka ya tsallaka ayar gaba sai ya ce wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Wannan auren mutuwa ne? Da aka ce fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna, auren mutuwa ke? Kai dan shi'a shedani. To me yasa sai da aka zo jafa masamtatun bihi min hunna sai ka ce eh to nan kan akwai wa fa yaƙin ayoyin gaba da duka yaron su wata da aka zo kawai masamtatun bihi ne ya ce to nan ai istamta'atun bihi min hunna, ai abin da ake nufi shikenan sai ka dan bata abin da ya samu, to sai ku dan shiga lungu, to sai a dan yi mutu'a, bayan an dan mutu'ance kuma ai idan kai auren mutu'a to shikenan, idan dan mutu'a ya haɗu da yar mutu'a, ai duk maganar da suka yi tafi da tsakanin su ladan zikiri ake rubuta musu, wai hadisi ne.
Wai dan mutuwa da yar mutuwa. Wani ya kalle ta ce ya ke masoyiyata, ta ce ya kai rabin raina, ta ce dan mutuwa, ya ce yar mutuwa. To shi kenan, wai sai ya rubuta musu lada, wai kamar suna cewa subhanallahi walhamdulillah, kamar suna maimaita kalmar shahada, kaji iskanci. Wai ladan gidi za a rubuta musu. Wai idan ya dan kama hannun yar mutuwa, wai shikenan, wai sai zunubansu su rinka digewa a jikin yatsu, so duk laifin da suke wa Allah zunubin sai rinka diga saboda ya dan kamo hannunta. Kaji fajiri fasiki. Wai kuma shikenan idan yayi zinar mutu'a da ita, to shikenan, wai duk jin daɗin da yayi wai za a bashi lada kamar girman duwatsu, jibalu shamikat. Idan ya zo wankan janaba kuma duk digon ruwan da ya taba jikin shi, to Allah zai halici mala'iku guda 70 da wannan digon ruwan. Su kuma wayannan mala'iku guda 70 za su yi taiwa Allah tasbihi da hailala da tahmidi, amma shi dan mutu'an shi za a rinka rubuta wa ladar. Ita ma matar haka ne har kiyama ta tsaya. Amma idan auren musulunci aka yi ba wannan falala. Kun san sharrin dan shi'a, har mata aure ya ja auren mutuwa da ita. Ka ji kazali. Ɗaya daga cikin yan shi'a ya tambayi ɗaya daga cikin limamansu. Na ce muku Yahudawa ne.